أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, muna miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci maratan saniya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka, a yau insha Allahumma rabbi wani bidiyo ne muke tafe da shi, shi ma dai na fassarar mafarki ne, wanda shi ma 'yan uwa da yawa suna yin mafarkin, suna kiran mu suna tambaya. So amma dai insha Allahumma rabbi shine muka ga cewa yanzu mun samu lokaci da za mu gabatar da karatu akan wannan tambaya da 'yan uwa suke yi. Mafarkin ba wani mafarki ba ne illa fassarar mafarkin agogo. Da yake agogo abu ne da mutane da yawa suke ta'ammuli da shi, kuma shi da kansa ɗin daga iya wannan kat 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 ɗin da ake ga yana yi, ko kuma idan mai bugawa ne tit tit, ko kuma mai nunawa, wannan motsin da yake yi yana kusan tafiya ɗaya da bugun zuciya ne. Kaman ana nuna maka ka yi amfani da lokacinka, ka yi maza, ana ma gargaɗi, ka yi abin da za ka yi fa, domin wannan lokacin ba zama zai yi ba, tafiya zai yi. So shi idan mutum ya yi mafarkin agogo, me hakan yake nufi? Malamai masana mafarki suka ce shi mafarki na agogo yana ɗaukan manufofi daban-daban ga shi mai mafarki. A wani lokaci yana iya zama alkhairi, a wani lokaci kuma yana iya zama sharri, a gwargwadon dai yadda shi mutum ya gani. Saboda a wani lokacin mafarki ne wanda za a zama ba son sa ake ba, a wani lokaci kuma mafarki ne wanda ya zama ana son sa. To alhamdulillah, idan har mutum ya zama ya yi mafarkin agogo, me hakan yake nuna masa? To agogo mun sani akwai agogo wanda yake babba na jikin bango. So idan har mutum ya yi mafarkin agogo na jikin gini, to shi wannan ana nuna masa kai tsaye zai yi fama ne da wasu mushkiloli a cikin rayuwarsa ta ɓangaren maƙiya. Ma'ana maƙiya za su ba shi wahala, zai fuskanci ƙalubale daga maƙiya. So kenan kamar Allah Subhanahu wa Ta'ala yana nuna masa cewa a lokaci yayi da zai dage da addu'a dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya raba shi da sharrin maƙiya. Kuma maƙiyan nan karkace wanda suke gefe da shi ne, a tunda an ga agogon a jikin gini yake, so ana nuna maƙiyan wanda suke kewaye da shi ne, suna tare da shi, suna nuna su masoya ne, amma kuma suna cikin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe su da ƙinsa shi wannan mutumi. Don haka sai ya dage da addu'a. Mutumin da kuma ya gan shi ga shi nan ya je ya samu agogo na jikin gini, yana ta motsa agogon, yana ta kaɗa shi, to shi wannan mafarki abin da yake nuna masa, ana nuna masa tunda ya ga yana kaɗa shi, to ƙarewar wasu damuwoyi ne da kuma firgici da wasu damuwa da yake fuskanta a cikin rayuwarsa. Sai ya zama kai tsaye, sai ya zama ya yi ƙoƙari ya zama ya wannan, sai ya zama ya yi ƙoƙari ya mai da hankali kan sanin abin da ya dace da shi, saboda ana nuna masa shi ɗin insha Allahu rabbi zai samu nasara akan wannan maƙiya nasa, zai fita daga wahalhalu da suke bashi a cikin rayuwarsa, domin ana nuna ƙarewar gajiya ne da matsala da yake fuskanta daga maƙiya a wurinsa insha Allahu. Idan kuma mutum ya zama ya ga mafarki, sai ya zama ya gan shi Ya samu agogo, shi kuma wannan agogon ba na jikin gini ba ne, agogo ne na hannu haka, ya gan shi ya ɗauke shi ya saka shi. To kai tsaye idan har mutum ya gan shi, ko ba za mu ce ya ɗauka ya sa ba, kawai a ce ya ga agogo ne wanda ake sawa a hannu, to shi ma wannan ana nuna masa kai tsaye zai samu tsira daga wasu matsaltsalu da suke fuskanto shi da damuwa ta suke ta rayuwa. Insha Allahumma rabbi zai ga faɗuwar wa'innan lamura da suke damunsa za su ƙare. Allah subhanahu wa ta'ala zai tserar da shi daga wannan matsala. Sannan idan har mutum ya ga agogo a cikin mafarkinsa, so agogon wani lokaci yana iya zama yana nuni zuwa ga iyalan mutum ne da kuma danginsa da yake ciki. Idan ya gansu, idan ya ga agogon ya samu matsala, to ana nuna masa a cikin iyalansa da danginsa matsala tana ƙoƙarin shigowa. Idan kuma ya ga ba wata matsala, agogon ya gan shi mai kyau, to ana nuna masa arziki ne zai cika cikin wannan zuriya tasa da kuma dukiya ta halal da za ta zo cikin wannan jama'a tasa insha Allahu. In kuma mutum ya ga agogo ya na jikin gini, agogon ya subuce ya faɗo ƙasa, so kai tsaye wannan faɗuwar agogo ɗin ana nuna masa a daga misali a ce agogon ya faɗi daga inda yake, to kai tsaye wannan agogo faɗuwarsa yana nuna zuwa ga matsala ne wanda za ta faru da shi jagoran wannan gida. Sai ya zama a yi ƙoƙari ya zama an ta addu'a. In ma misali mahaifi baya raye aka yi mafarkin agogo ya faɗo, so shi babban gida ne matsala za ta same shi, ko kuma idan mai gida yana raye, jagora ne na wannan lamari na gidan shine matsalar take nuna zuwa gare shi. Sai zama a yi ƙoƙari a dage da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya kawar da wannan matsala. To shi kuma misali mutumin da ya ga ga agogo amma yana nuna masa wani lokaci, amma bai kiyaye wani lokaci ba ne, ko ya kiyaye ga agogon yana nuna masa wasu awanni ko mintoci, to kai tsaye ana nuna masa wasu abubuwa da ya daɗe yana saurara ne su zo. To in Allah ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda abubuwan za su gabato bayan haƙurinsa ya ƙare, ya yi haƙuri akan lamarin nan, to abubuwan za su zo masa insha Allahu rabbi ba tare da wani damuwa ba insha Allahu. Sannan idan har ya zama agogo yana nuna lokaci a wani ɓangaren, su yana nuni ne zuwa ga rayuwa da za a yi nan gaba, ko kuma abubuwa da za su zo nan kusa na alheri idan har an ga agogon su fasa mai kyau ne. In kuma an ga agogon su fasa sai a hankali, to abubuwa ne marasa daɗi, sai a yi ƙoƙari a yi addu'a insha Allahu. Idan kuma mutum ya ji ƙarar agogo yana kaɗawa, to amma bai ga agogon ba, to kai tsaye wannan ana nuna masa zai ji labari, wani labari ne zai zo masa na wani abu da zai taɓa ransa, zai ba shi damuwa. Shi ma dai ana nuna masa ya yi addu'a ne insha Allahu. In kuma har mutum ya ga agogo misali sai miƙe ya tashi ya tafi yana ya je ya duba wannan agogon, misali ya miƙe da zuwa ya ga lokaci a jikin agogo, to kai tsaye shi ma wannan mafarki abin da yake nunawa yana nuna wani tsoro ne da damuwa da wani baƙin ciki da zai fuskanta a cikin rayuwarsa insha Allahu, sai ya zama ya yi ƙoƙari wajen addu'a insha Allahu. In kuma ɗan kasuwa ne ya yi mafarkin gashi nan ya tashi yana duba agogo, to shi kuma duba agogo a wurinsa wani alheri ne na nuna ya yi kasuwanci ko ya ɗan shasha wahala a harkar kasuwarsa. So yanzu kuma insha Allahu rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa a wani gudunmawa da wata riba da wata buɗewar harka da yayewar wahala, yadda zai mori wannan wahalhalu da ya sha a baya. Harkoki za su buɗe masa insha Allahu, shi nasa babu matsala a ciki in Allah ya yarda. Don haka idan har mutum ya ga irin wannan, to sai ya ƙoƙari ya zama ya yi farin ciki kuma.
Kuma ya ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya tabbatar masa. In kuma shi ɗin ɗalibin ilimi ne, ɗalibin ilimi idan ya yi mafarkin ga agogo ya samu haka, to wannan ana nuna masa zai samu wani jagoranci ne ko kuma ci gaba a cikin lamarin rayuwarsa insha Allahu. Don haka ina ganin za mu yi ƙoƙarin raba wannan fassarar mafarki gida biyu insha Allahu rabbi. In Allah ya ba mu lokaci nan gaba, sai mu yi ƙoƙari ya zama mun samu mun ƙarasa zuwa ƙarshe insha Allahu. A abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.